Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar gangan kashi na 10. Da azabar sauri ya saki tongue ɗinta, kanshi ya cusa tsakanin breast ɗinta. Wata ajiyar zuciya ya ja, ƙanshin gurin na ratsa hancinsa. Duk da baya cikin hayyacinsa, amma sai da ya jinjina wa tsaftarta. Nipple ɗinta ya cafka tare da fara bata wuta. Cikin bacci ta ji yanayinta na canzawa, amma kwata-kwata ta kasa gaskata hakan. Jin abin yake jin abin take ya jin abin ya ƙi ya ƙare. Gashi tana jin zafi na ratsa ƙirjinta, yasa ta fara buɗe ido. Idanunta ne suka faɗa cikin nashi da yayi wani mugun ja, ya kaskance, ga wata wutar sha'awa da ke barazanar lahanta shi. Ƙoƙarin hana shi take, amma gaba ɗaya sai ƙara ƙanƙame ta yake, yana fidda mata wani irin sound mai tada guntun feelings ɗin da ke jikin mutum a kunnenta. Jin nishin da yake sakar mata yasa gaba ɗaya jikinta yayi wani irin mugun saki tare da fara miƙa harshen shi yasa ya fara lashe lungu da saƙo na jikinta. Hakan kuwa ba ƙaramin tsuma mata jiki yayi ba, wanda har yasa ta fara bankaro mishi ƙirji cike da buƙatuwa. Ganin yana niyyar yin abin kunya gidan surukai yasa ya fara controlling kanshi. Wani emotional sound ya sakar mata cikin kunne da yasa ta kankame jikinta, tana jin tsigar jikinta na wani mimmiƙewa. A hankali ya miƙe tare da ɗora saisaita kanshi, kayan jikin shi duk sun shimimiye. Bai ƙara kallon ta ba ya bar ɗakin. Ita ma ko inda yake bata ƙara kalla ba. Hasali ma idanunta limshe suke, dan har yanzu yanayi bai gama sakin ta ba. Ko da ya fito falo, ba kowa a falon. Hakan yasa da sauri ya nufi hanyar waje. Har ya kusa ƙarasawa ƙofar fita ya jiyo muryar Hajiya na cewa, "A'a, ka tsaya ka ci abinci mana, ai an riga an gama dining, an riga an gama yana dining." Kamar ya nutse tsabar kunya haka ya ji. "A'a Hajiya, alhamdulillah, yanzu ake kira na, ina da urgent work," ya faɗa yana ficewa, don bai yarda ya juyo ba, dan da ya juyo zai fallasa asirin, dan da ya juyo asirinsa zai fallasu. "To ka gaida Ammi, ka faɗa mata gobe ina nan shigowa," ta faɗa tana nufar dining ɗin. "To shikenan, zan faɗa mata," ya faɗa yana ficewa. Yana fitowa ya shige motar shi tare da bata wuta. Tare da gida ya wuce, part ɗin shi ya wuce, bai yarda ya bi ta falo ba dan ya san Ammi da Abbi na falo a lokacin. Hakan yasa ya yi amfani da spare key tare da bi ta ƙofar baya. Yana shiga ya wuce toilet tare da sakarwa kan shi ruwa, don ji yake kamar zai yi hauka tsabar feelings ɗin da ke damun shi. Sai da ruwa ya gama ɗaukan dukan shi kafin ya fito, yana kankame jikinsa don wani mugun zazzaɓi yake ji yana rufe shi. Wani kit ya nufa mai kama da first aid. Budewa yayi, magunguna ne kala-kala. Wani tablet ya balla irin wanda na ga ya sha a hospital. Sha yayi kafin ya nufi bed ɗin shi. Kwanciya yayi tare da rufe jikinsa tare da rufe jiki. Jikin na wata muguwar rawa, ga yunwa da yake ji, tuni ulcer ɗin shi ta tashi, abin ya zame masa 10 da 20. Tuni numfashin shi ya fara sama baya dawowa, tun yana iya juye-juye har ya kasa. Ammi ce ta buɗe ƙofar tare da shiga, don tun ɗazun take jin numfarfashi. Ganin halin da yake ciki yasa ta yi saurin ƙarasawa gurin shi, daidai kuma nan numfashinsa ya yi sama tare da tsayawa cak. Cikin wani kalar ruɗu da tashin hankali Ammi ta fara jijjiga shi tana kiran sunan shi, amma ko motsi bai yi. Hakan yasa ta ƙara ruɗewa sosai, ga jikinta na wani mugun rawa da ya sa ko miƙewa ta kasa yi, balle ta je ta kira Daddy. Jin shiru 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 amma bata fito daga part ɗin na dakta ɗin ba yasa ya miƙe tare da nufar ɗakin. Shiru sosai ya ji falon, hakan yasa ya yi tunanin ko bata nan. Har ya juya ya jiyo tagwayen ajiyar zuciya da take yi. Da sauri ya nufi bedroom ɗin. Zaune ya tarar da ita kan bed ɗin rungume da shi, idanun nan jajir, amma ba kuka take ba. Cikin mugun firgici ya ce, "Ke Hauwa, lafiya?" Ya faɗa yana ƙarasowa kan bed ɗin tare da rungumo dakta a jikin shi. Sai a lokacin ya fuskanci ba numfashi a jikin shi. Cikin mugun razani, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa yana saɓar shi zuwa waje. Sai a lokacin Ammi ta iya miƙewa tare da bin bayan Abbi, wanda yana fitowa ya ɗauki key akan kujera ya fice. Da sauri Ammi ta ɗauki wata zumbuleliyar hijab da take sallah da ita a falo tare da bin bayan su. Tana fita ta ga yana ƙoƙarin tada mota, da sauri ta shige ko.
Gama rufewa ba ta yi ba ya ja motar a 100. Tun kafin su karasa gateman din ya wangale musu gate din, don yadda ya ga Abbi ya ja motar ya tabbatar mashi da ba lafiya ba. Direct Mai Jid Hospital suka nufa da shi. Da sauri nurses suka ɗauke shi ranga-ranga, ba numfashi a jikin shi. Bayan shigar da shi emergency room, nurse ta fito tare da cewa ana buƙatar yanzu za a masa aiki dan ya farko, amma kuma yana ta aman jini. Gaskiya muna zaton ciwon zuciya kamar na damun shi. Dole muna buƙatar Dr. Jidda right now, dan sai ta zo za a iya tantance me ke damun shi, dan ita kadai muke da za ta iya solving problem din, ta faɗa tana zufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abbi ya faɗa yana dafa kai. Dr. Jiddan ai tana nan hospital din, cewar Ammi tana kallon Abbi. Nurse ta ce a gaskiya ba ta asibitin nan, dan tun ɗazu na ga fitarta, ta faɗa tana komawa room ɗin sakamakon kiran da wani nurse ya zo ya mata. Abbi, please kira Alhaji, Ammi ta faɗa tana hawaye. Da sauri ya fiddo wayar shi da ke aljihu ya danna wa Alhajin kira. Ringing biyu ya ɗauka. Please, ina Jidda? Ina Jidda? Muna buƙatar ta hospital right now. Humaid na nan rai a hannun Allah, ya faɗa wasu zafafan hawaye na zubo masa. Da sauri Alhaji ya nufi ɗakin ta, ko knocking bai yi ba ya shiga. Juyowa ta tana ganin mai shigowa, tsaye take gaban dressing mirror ɗaure da towel da ya kai mata har ƙasan gwiwa. Ya sauri shirya, ya faɗa yana ficewa da sauri. Cikin ruɗu ta nufi wardrobe ɗinta, wata Arabiyan jallabiya blue mai santsi ta ɗauka tare da zurawa tana lumshe ido, don ita ma zazzaɓi ke son zubar mata cikin jiki. Rolling ɗin gyalen rigar ta yi, takalmi ta sa flat ƙirar kamfanin Gucci. Sosai na lura tana son mu'amala da kayan kamfanin. Fitowa falon ta a nan ta tarar da su a tsaye suna jiran ta hankali tashe. Tun kafin ta karaso gurin su suka yi waje, hakan yasa ta rufa musu baya. Kafin ta karasa har sun shiga mota, backseat ta shige. Alhaji ne ya ja motar suka fice daga gidan. Hospital din suka nufa. Tun kafin su karasa yin parking Abbi ya karaso gurin. Alhaji na tsayawa ya buɗe motar tare da jan hannunta, idanun shi jajir. Sai da suka fara tafiya kafin ya ce, "Ki taimake ni Jidda, ki ceto min ran ɗana ɗaya tilo, shi kaɗai ne ɗana a duniyar nan." Cikin matsanancin ruɗu da ganin zubar hawaye a idanun Abin yasa ta ce, "Abbi, lafiya? Mai ya faru da shi? Ko wani abu ne ya faru? Ka faɗa man zan ka faɗa zan maka koma menene," ta faɗa tana share mishi idanun shi da hawaye ke zuba. Yana emergency room, wai operation za a masa, ki taimaka kar na rasa shi. Zuciyarta ce ta yi wata muguwar bugawa da yasa sai da ta ɗan dafe gurin. Take tsinkewar zuciya ta same ta. Da sauri ba tare da ta ƙara jin abin da Abi zai faɗa ba ta shige cikin hospital ɗin. Tana shiga ta wuce fannin da emergency yake. Tun kafin ta ƙarasa wasu nurses guda biyu suka nufo ta da rigar da ake shiga operation ɗin, da rigar da ake shiga room ɗin operation da ita. Su suka sa mata rigar tare suka mika mata hand glove. Wata nurse ce ta matso za ta sa mata hula, wani banzan kallo ta watsa mata, don ita a rayuwarta ba ta son a taba mata kai. Ga gashin ta liya-liya, amma ba ta son kitso ko wankin kai, da ƙyar take yarda a mata. Amsar hular ta tare da zara rolling ɗin gyalen kanta ta sa hular. Kafin ta ƙarasa room ɗin har ta gama shiryawa. Tana shiga ta tarar da komai an haɗa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fara aikin ta cike da ƙwarewa tare da sanin makamar aiki. Abi da Alhaji masallaci suka nufa suka yi sallah tare da addu'o'in sama masa sauƙi tare da yin aiki cikin nasara. Su Ammi kuwa a nan wani room suka nemi da a kawo musu prayer mat. A nan suka yi sallah suna tare da addu'o'i, suka yi sallah su ma tare da addu'o'i. Ammi da karatun Alkur'ani ta ɗaura tana yi tana kuka. Hajiya sai bata haƙuri take. Sai da suka yi 4 hours cur kafin cike da gajiyawa tare da wani mawuyacin zazzaɓi da ciwon kai da suka ƙara rufe ta ta fito daga room ɗin. Idanunta sun yi wata muguwar kaɗawa, sun yi ja wanda da ka kalle ta zaka gano ba ta da lafiya. Fitowarta daga ɗakin yayi daidai da shigowar su Abbi tare da fitowar su Ami. Kallon farko da suka mata suka gano nasarar da aka yi, sai dai a tattare da hakan kuma zaka gano tsantsar damuwa tare da ciwon da ke damunta. Da sauri Ammi ta matsa kusa da ita tare da cire mata hular da ke kanta, wanda sanadiyar cire hular da Ammi ta ya sa ribbon ɗin da ta ɗaura kanta da shi ya cire. Gashin ne ya bazo har kan fuskarta. Zaunar da ita Ammi ta tana jin yadda take sassauke zazzafan breath. Lumshe idanun nan nata ta tare da jingina da jikin Ammi kafin ta ce, "Alhamdulillah Ammi, an yi nasara, sai dai matsalar ɗaya. A gaskiya a halin yanzu yana barazanar kamuwa da heart attack, Kuma kamun ba na wasa ba. Dan tashin farko ya, amma alhamdulillah yanzu an shawo kan matsalar, sannan za a ɗaura shi akan magani, sai dai akwai abubuwan da dole zai kiyaye, ta faɗa tana mai da numfashi. To masha Allah, Allah ya ƙara tsare gaba, cewar Hajiya tana sauke numfashi ita ba. Amisha ta ce, za mu iya shiga yanzu mu gan shi? Za ku iya shiga, sai dai ku kiyaye magana, kowane abu mai ƙara, domin a halin yanzu idan wani sound mai ƙarfi ya daki zuciyar shi, to zuciyar za ta iya bugawa baki ɗaya, ta faɗa tana miƙewa tare da nufar ofis ɗinta da aka rubuta Mrs. Maijid rubuce a ɗan allon da ke sakale jikin ƙofa. Tana shiga bedroom ɗinta da ke ciki ta shige bed ta haye tare da jan duvet. Lumshe ido tai tana jin zafin zazzaɓin har cikin bargon jikinta. Lumshe ido tai tana karanto addu'o'in samun sauƙi. Minutes kaɗan bacci ya awon gaba da ita. Da zaune suke kamar masu zaman gaisuwa. Kusan 2 hours ba wani labari har dare ya rufa sosai. Wata nurse sai ta shigo room ɗin, da mamaki duk take bin su da kallo, don a zatanta tunda su ne masu asibitin sun san dokar asibitin. Sai da ta gama masa abin da za ta masa kafin ta juyo ta kalle su. "Please leave him, he need a privacy," ta faɗa tana ficewa a hankali ba tare da sun bata any sound ba. Duk suka fice daga room ɗin. Tunda ta kwanta bata tashi ba sai 11 PM, shi ma sanadiyar wani mata da za ta haihu ta kasa, dole sai operation, yasa nurse ta zo ta tashe ta kamar wadda aka wa asiri da bacci. Fuskar ta ta dauraye tare da ficewa. Dare theatre room ɗin ta nufo. Cikin ikon Allah matar ta haihu da kanta ba tare da an feɗe ta ba. Minti kaɗan da haihuwar ta fito. Direct room ɗin da aka mayar da shi ta nufa. Ko da ta je ƙofar room ɗin, kamar yadda ta zata ba kowa a gurin. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Kwance yake kamar matacce, hancin shi sanye da oxygen, fuskar nan tashi ta yi wani irin fayau, sai karan hancin shi da ya ƙara fitowa sosai. Lips ɗin shi duk a bushe. Idanu ta tsare shi da su kafin a hankali ta tashi ta shiga tuno halin da suka kasance ɗazu. Allah mai yarda ya so a duk lokacin da ya so. Ka ga mutum yanzu an jima ana iya ce maka babu shi, ya tafi kamar da wasa. Yanzu ko mutuwa ce da haka za ka tafi, ta faɗa cikin ranta. Ganin drip ɗin hannun shi ya ƙare yasa ta ƙara ɗaura masa wani tare da ficewa. Ranar a hospital ɗin ta kwana. One week later, har zuwa yau bai farfaɗo ba. Hankalinsa Ammi ya tashi, sai da aka ba su bayani da yana nan cikin ƙoshin lafiya kafin duk hankalinsu ya kwanta. Har zuwa yanzu Mrs. Majid A hospital ɗin take kwana, wanda inda dama ka'idar hospital ɗin ba dan jinyar da ke kwana ba, ba dan jinyar da ke kwana. Hakan yasa da 'yan gida sun zo suke komawa, don ko 'yan dubiya ba a son su fiye yawa, saboda sosai suke kula da lafiyar marasa lafiya. A hankali ba tare da sun haɗa any sound ba duk suka fice daga room ɗin. Tunda ta Friday tsaye take kansa tana duba lafiyar jikinsa. Oxygen ne har yanzu a hancinsa, sai drip ɗin da ke sauka cikin jikinsa a hankali. Hankalinta gaba ɗaya yana kan checking ɗin da take masa. A hankali ya fara buɗe idanunsa da suka yi mishi wani irin nauyi da yake ji kamar an ɗaura mishi bulo inci 5. Kasancewar yana kwance yasa kwata-kwata bai ga fuskar ta ba, sai breast ɗinta masu tudu da suke tsokale mishi idanu. Kayan da ke jikinta kawai da ya kalla ya sa ya gane ko wace ce. Kasa sauke idanun shi yayi daga jikinta. Cikin jikinta ta ji alamar ana kallonta. A hankali ta kai dubanta kan face nashi, idanunta har cikin nashi, ko kyaftawa ba sa yi. Sun kusan 4 minutes suna kallon juna kafin ta sauke idanunta daga kallon da take masa. A hankali ta taka tare da ficewa daga room din bayan ya bi ta da kallo kafin ya sauke ajiyar zuciya. Kokarin miƙewa yake amma sam ya kasa, kasancewar jikin shi kwata-kwata ba kwari. Hakan yasa tun yana ƙoƙarin tashi har ma ya daina. Wata ƙaraurawa da za ta sanar da yana buƙatar a zo a masa wani abu ya danna. 2 minutes sai ga wata nurse ta shigo room din. Kallon ta ya yatsine fuska kafin ya ce, "Mrs. Maijid," kawai ya faɗa tare da rumshe idanunsa. Kasancewar ta sabuwar nurse a asibitin yasa bata gane abin da yake son ta mai ba. Jin bata fita ba, tana tsaye har yanzu akan shi, yasa ya buɗe idanun shi tare da watsa mata wata harara da sai da hanjin cikin ta suka kada. "Are you deaf?" Girgiza kanta tai dan ta ma kasa magana. "To ki je ki kira min Dr. Jidda," ya faɗa yana ƙara wurga mata harara akan hakan yasa da sauri ta fice tare da nufar ofis ɗinta. Tsaye ta ganta kusa da wata.
Kanta, hannunta riƙe da files. Juyowa ta yi tana kallon nurse ɗin kafin ta ce, "Lafiya?" "Lafiya lau, dakta. Dama wai mara lafiyan da ke kwance a wancan room ɗin ya ce yana son ganin ki." Jin hakan yasa ta gane ko waye. "Okay, ina zuwa," ta faɗa tana ƙarasa duba files ɗin. A hankali ta fito daga ofis ɗin ta nufi room ɗin.